Da ruwayoyinsu da ingancinsu da duk yanda dai abin da ya ta'allaka da ilimin hadisi baki ɗaya. Haka kuma in wurin fiqh ne shi ma kake nema, to sai ka je wurin fuqaha'u, nan za ka samu a ilimin da kake so ka samu. Shine duka aka ɗauki wannan aya aka buga watil buyuta min abwabiha. Kamar yadda in kana nema ka samu kusanci da Allah, to ka je wurin ulil amri na zikiri, su ne za su raba maka zikiri, su baka ga adadin da za ka yi wannan lokaci, ga adadin da za ka yi wannan lokaci, har zuwa lokacin da zuciyarka za ta gyaru, wanda Qur'ani ya ce bi zikrillahi tadma'innul qulub, da zikiri ne zuciya take gyaruwa. Duka abin da ake fafutukan nema baki ɗaya, mutum ya zama zuciyar shi ta gyaru, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullihi wa idza fasadat fasada al jasadu kullihi ala wa hiya al qalbu. To ita ce zuciya, idan ta gyaru ita ce ta ɗauki nauyin dukkan wani abin da yake faruwa a cikin aikace-aikace da maganganu da kuma haloli na mutum. To don haka ne ake so ita wannan zuciya ta gyaru. Watil buyuta min abwabiha, ku je wa gidaje, ku shiga ɗakuna ta ƙofofinsu. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuratil buyuta min abwabiha wattaqullaha. Allah ya ce jaddada ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihun. In kuka yi haka za ku samu babban rabo, za ku shiga cikin ula'ika hudan lil muttaqina nan da aka ce ula'ika humul muflihuna, su ne masu babban rabo. Allah ya sa mu ciki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. Allah ya ce waɗanda suka yaƙe ku, to ku yaƙe su saboda Allah. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Ma'ana wanda suka shigo da yaƙi daga cikin manyan mutane, mazaje ne, saboda ko yaƙi ake akwai ƙa'idar daban da mata, ban da ƙananan yara. Amma idan suka shiga ciki suna taimakawa, to ba makawa su ma nan a yi ƙoƙari a kare su. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah baya son wanda suke ƙetare iyaka. Allah ya tsare mu.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku yaƙe su a duk inda kuka same su. Wa qatiluhum haythu taqiftum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. Lallai fitinan da suke ciki na shirka da hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiga aiki hajji mai aikin umara a zuwa Ka'aba, to shine yafi girma laifi a gurin Allah akan wannan yaƙi. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram. Kar ku yaƙe su a masallaci mai alfarma hatta yuqatilukum fi, har sai sun yaƙe ku a cikin su. Fa in qatalukum, idan suka yaƙe ku, faqatuluhum, ku yaƙe su.
Kazalika jaza'ul kafirin, kamar haka ne ake saka wa kafirai da abin da suka yi. Abin da yake faruwa lokacin Hudaybiya, a kafirai suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga a harami ya aikin umara. Saboda haka sai suke cewa ai abun kunya ne, an san suna faɗa da shi, kuma yanzu a ga sun bashi salin alin ya shigo garinsu, ya shiga ya ibada lafiya, ya fita lafiya. Saboda haka ba za su yadda da wannan ba. In ma har akwai abin da zai iya yiwuwa mai kama da haka, to sai an rubuta yarjejeniya. Shikenan sai suka ce to a tura Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya je ya binciko abin da kenan. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya je, suka ce to tun da shi ne shi Allah ya hore mashi iya fasahar magana da kuma iya hulɗa da mutane, suka ce to in shi ne ya je ya duk abin da yake so ya yi, amma ban da mai gidan shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan da aka zo za a rubuta yarjejeniya, suka ce to a rubuta lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi a shiga ya aikin umara a wannan lokacin ba, sai lokacin wata shekara ta dawo bayan sun riga sun yi sulhu. Aka sa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu zo ya rubuta. Ya fara rubuta bismillahir rahmanir rahim. Suna tsaye daga cikinsu a wannan lokacin mutane kalilan ne suka iya rubutu da karatu. Kuma mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kirari ne da daraja da martaba a gurin shi rashin iya rubutu da karatu saɓanin sauran mutane. Don haka Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya zo rubuta wannan yarjejeniya, yana farawa da bismillahir rahmanir rahim, suka ce a'a, ba su yarda ba, sai dai a sa bismikallahumma. Sayyidina Aliyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi yi masu yanda suke so, mai dashi bismikallahumma din. Sayyidina Aliyu a karamallahu wajahu ya rubuta yanda suke so. Shikenan aka rubuta min Muhammadin Rasulullahi hada ma ahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko da Sayyidina Ali ya rubuta haka cewa wannan shine alƙawarin yarjejeniya da za a kulla da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ina, ai mu ba mu yaƙi da Rasulullahi, da mun yarda Rasulullahi ne ai ba za a yaƙi ba. Saboda haka a cire a sanya zallan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Aliyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai umarni ya ce a goge Rasulullahi. Ya ce ya Rasulullahi, wannan hannun nawa ba zai iya goge Rasulullahi ba saboda ladabi sallallahu alaihi wasallam. To sanda aka kulla wannan yarjejeniya cewa a bari sai lokaci kaza, shikenan Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ke cewa to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ba su labarin cewa akwai wata ru'ya da yi cewa lallai Allah ya nuna mashi a bacci, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna masjidal harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Sai suke cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Sayyidina Umar kenan, ya ba su labari cewa ai Allah ya ce zai shiga cikin aminci zuwa garin. Saboda haka lokacin da muke cikin, a inji Sayyidina Umar, kafin mu karɓi musulunci muna cikin ɗarɗar da wasu, yanzu kuma mun karɓi musulunci muna da isasshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mu yadda a taka mu? Ya Rasulullah, ba ka gaya mana cewa Allah ya nuna ma za a shiga cikin aminci ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya yau Sayyidina Umar radiyallahu anhu magana cewa ai da na ce maka za mu shiga, ban ce bana ko baɗi ba. Sayyidina Umar yanda zuciyar shi ta hasala da kafiran nan, ya so a ce ba da dama aka yi kawai a gama da su, amma ni saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a saurara, sai ya tafi wurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya ce Sayyidina Abubakar yake gaya mashi ga yadda suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kana nan ba lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa Allah ya nuna mashi za mu shiga cikin Makka da aminci? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ɗago kai ya kalli Sayyidina Umar, ya ce mai to ai ka san bai ce mana bana ko baɗi ba, manzon Allah ne fa, manzon Allah ne fa, manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya fashe da kuka ya ce wallahi Abubakar ya fi mu, Abubakar ya fi mu, Abubakar ya fi mu. Nan da nan kowa da kowa ya sallama.
Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce a waqtulu haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl. A abin da suke ciki na hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba da kuma shirkar da suke yi, to ai ya fi girma daga cewa a yaƙi a cikin wata mai alfarma. Don haka Allah ya ce idan suka yaƙe ku a lokacin da ba a ce ku yaƙi ba, saboda a cikin watannin musulunci a Allah subhanahu wataala ya ce inna iddata shuhuri indallahi isna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Akwai watanni guda huɗu masu alfarma wanda ko yaƙi ba a yi a cikinsu. To shine ya ce ko da sun yaƙe ku a ciki, to ba za ku ƙyale su ba, su ma ku yaƙe su. Kuma ko da sun yaƙe ku a cikin masallaci mai alfarma, to su ma kar ku ƙyale su, ku yaƙe su. A waqtu ma taqintum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl wa la tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Kamar haka ne ake saka wa kafirai. A ga ka'idar da Allah ya ce su bi, ba su bi ba. To saboda haka da abin da ya biyo bayan kansu, to Allah ne ya saka wa musulmi ta hanyar rugurguza su. Allah ya tsare mu baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. A idan suka hannu daga yaƙar kuɗin nan, ma'ana wasu suka zo suka musulunta, ko kuma ƙa'idar da aka ajiye ta cewa kar su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a wannan lokaci, in ba su yi ba, to shikenan Allah ya ce fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda suka zo suka musulunta, to Allah ya yafe musu laifin da suka yi kuma ya musu gafara, ya ji kansu. Fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya gafarta mana abin da muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya amfanar da mu, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da alkhairi. Allah ya ƙara musu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya ƙara musu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wadata mu da lafiya duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga tashin hankali da rashin zaman lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda suke addaba al'ummar musulmi duk inda suke a duniya, Allah ya magane su. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya da gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gode da lafiyar da ya ba mu. Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi wanda muka tuna da wanda muka manta. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya wa wanda muke musu addu'a buƙatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ko ka san kowa, ka san buƙatunsa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ka ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, za mu ci gaba da insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. A wannan aya, kamar yadda muka karanta ta jiya, lokacin da wasu daga cikin sahabbai suke tambayar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shin Ubangijinmu yana kusa ne mu mashi magana a hankali, ma'ana mu roƙe shi a hankali, ko yana nesa ne sai mun yi magana da ƙarfi zai ji? To saboda martaba ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zaɓin da Allah ya wa al'ummarsa, bai ma ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Sannan kuma ba a yi irin yadda annabawan da suka gabace mu suke hulɗa da jama'arsu ba ta hanyar abin da suke so, sai dai su tambayi Ubangiji, annabin su shi zai tambayi Ubangiji abin da suke da buƙata a yi masu, a yi masu. Kamar Annabi Musa ya kai suna qalu ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, duka da waɗannan ayoyin da suke kama da wannan, sai sun roƙi annabin ya roƙi Allah sannan amsa ta dawo musu. Amma mu Allah subhanahu wata'ala kai tsaye cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Sannan na cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul, cewa duk abin da muke so Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama kai tsaye mu roƙe shi. Kamar sallah, gurbin sallah, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. To shine sai Allah da kanshi ya ba da ansa, idan bayina suka tambaye ka, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, shi da kanshi ya ba da ansa ya ce ina nan kusa, ujibu da'awatad da'i, ina amsa roƙon mai roƙo ko addu'a wanda ya addu'a, idza da'ani, idan ya roƙe ni. Falyastajibu li, to don haka ni ma su karɓa mani kira idan na yi kira. Wannan aya da take cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku mu'minai, ku amsa kiran Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka kira ku. Kamar yadda aka ba da kisar wani sahabi radiyallahu anhu, yana cikin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai bai amsa ba sai da ya gama sallah, sai ya je yake cewa sanda aka kirawo ni ai sallah nake. To shine Allah ya ba da a wannan aya cewa lallai ko ma me mutum yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, to ya amsa kiran nan. Shi ya sanya a fuqaha'u da suka kawo mu a cikin Ahalari, idan mutum yana sallah ya ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko a wani hali yake cikin sallah, wajibi shi ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin kowane irin gaba ne na sallah da yake ciki. Kuma wannan bawan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, da ya amsa, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aike shi ya je kasuwa ya sau duk abin da zai sau, sai ya dawo ya ci gaba da sallar shi. Saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sallar bata ɓaci ba, bata yanke ba, duk maganar da ya yi da duk ma inda ya je, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in mutum yana so Allah ya amsa addu'arsa, to lallai sai ya yi biyayya wa Allah, ya yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hukunce-hukuncen da ya zo da su baki ɗaya gwargwadon ikonsa. Falyastajibu li wal yu'minu biya, kuma su yi imani da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da amsawar addu'a. Sannan ya mana gargaɗi akan cewa Kada mutum ya yi addu'a ya riƙa cewa a yana cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana amsa addu'ar ɗayan ku matuƙar bai yi gaggawa ba. Ba a so mutum yana addu'a akan wani abin da yake nema sai ya riƙa cewa har yanzu dai ina ta addu'a amma na ji shiru. Wannan kuskure ne, baka san irin alkhairan da Allah ya tanada ma a cikin addu'ar nan ba. Domin ita kanta addu'ar ibada ce, addu'a mukhul ibadati. Sannan kuma Allah yana amsa addu'a duk wanda ya roƙe shi kamar yadda ya faɗa. To amsawa kuma ba lalle ba ne ba Allah ya gaya maka ta inda ya amsa ma addu'a. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan mutum yana yin addu'a, to Allah yana juyar da addu'o'in ta wasu fuskoki daban-daban. Misali, ko dai ka roƙi Allah ya baka wani abu, sai Allah ya ga abin nan da zai baka ba shi ba ne alkhairi a gare ka, to in ya so sai ya musanya wanda zai zama alherin ya baka a maimakon wancan wanda kake nema. Kaga Allah ya amshi addu'a ka ko? Ko kuma abin da ka roƙa ɗin dama can Allah ya hukunta rabonka ne zai same ka a lokacin da zai zo wurinka, sai kawai Allah ya baka ilhama ka roƙi Allah daidai lokacin. Kana yin addu'a, ikon Allah sai ka ga abin Allah ya baka shi a sadda ka roƙa. To duka shi ma wannan falala ce daga falala Allah. Sannan kuma akwai addu'ar da za ka roƙa, kana yin addu'a kai baka sani ba, ka riga ka yi wa Allah wani babban laifi baka sani ba, Allah ya yi fushi da kai. To nacin nan da kake kana roƙon Allah, to sai Allah ya juyo ya ce maka, to Allah yanzu fushin da kai da yayi da kai, albarkacin addu'ar da ka nace kana ta yi, to an yafe maka, an janye fushin, yanzu an shirya, kun shirya tsakaninku da Allah. Kaga addu'a ta yi amfani. Sannan kuma akwai addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu cewa lallai mu riƙa yin addu'a ko da wani lokaci, kada ya zamana sai mutum ya shiga cikin tsanani sannan ya riƙa cewa, ya riƙa roƙon Allah. Kamar yadda wani lokaci ma, musamman in rashin lafiya ce ta same ka, ba za ka tsaya ba, ka san ma da wani lokaci mutum zai riƙa wayyo Allah, wayyo Allah, wata rana ma har mutum ya ce wayyo Allah na. Amma in lafiyar kalau, ba za ka jajirce da yawan zikiri da yawan addu'o'i ba a wannan lokacin. To ba a so mutum ya zama sai ya shiga cikin wani tsanani sannan ya koma ga Allah. So ake ko da wani lokaci ka zama ta'arraf ilallahi fi raka'i ya arrafka fi shiddati. Ko da wani lokaci da kake cikin yalwa, ka zamo kana tuna Allah, kana ambatansa, kana roƙonsa. To lokacin da ka shiga tsanani, yanda ka saba, kafin ma ka roƙon Allah da rahamar shi zai iya baka mafita daga cikin halin da ka shiga ciki. Sannan kuma akwai addu'a da idan mutum ya yi ta, sai Allah ya ajiye mashi lada addu'a, saboda abin da yake nema duka ba zai zama alheri gare shi ba. To sai Allah ya ta ajiye ma lada addu'a, sai ka je ranar lahira ka ga ayyukan lada masu yawan gaske wanda sun fi ƙarfin a ce kai ka aikata su. Za ka tambayi Allah, to wannan ayyukan fa duk nawa ne, ina na same su? Za a ce to addu'o'in da kai ta yi ne lokacin da kake duniya, kana ta roƙo Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, kazan nan da ka nema ba alheri ba ne ba a gare ka. To shine sai Allah da falalarsa da rahamarsa sai ya aje maka ladai, sai ka je ranar lahira sannan sai a baka wannan lada a matsayin a wannan addu'a da kai a matsayin lada a gurin Allah. Kaga duk ta inda aka juya dai, duk mai addu'a baya taɓewa. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a silahul mu'min, addu'a ita ce takobin mumini. Sannan kuma akwai hadisin da yake cewa la yaruddul qadara illa du'a, ba abin da yake juyar da kaddara sai addu'a. Misali, kullum ka riƙe kana ta azkarai ko da wani lokaci, kana ta addu'o'i ko da wani lokaci, idan an kaddara wani babban bala'i zai same ka, to saboda yawan addu'a da kake da yawan zikiri, kafin lokacin da zai same ka yayi, sai Allah ya ta rage shi, ya ta rage shi. Ƙila da an kaddara za ka yi haɗari, ƙila ka kare, ko za a bankaɗe ka da wani abin hawa ka kare. To.
To sai ya zama na saboda albarkacin addu'a, sai wannan tsautsayin da Allah ya kaddara dai sai ya same ka, to sai ya kasance an maida shi kawai ka tuntuɓe silifas ɗinka ya katse, shi kenan, kuma har an rubuta abin ya zartu. Kaga addu'a ta yi fa'ida ko? To shi sanya ake so ko da wani lokaci musulmi kada ya yi sakaci da roƙon Allah kullum, ba iyakance ma ba, ko ka yi alwala ko bai alwala ba, ko lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba, a koyaushe ka roƙi Allah, Allah yana jin ka, yana tare da kai, kamar yadda ya ce: "Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Ina nan kusa, duk abin da ka roƙa Allah yana ji kuma zai amsa kuma zai biya ka sakamakon abin da ya dace da kai a cikin addu'an nan da kai. Wal yu'minu biya, ya ce kuma su yi imani da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da natsuwa lokacin da za mu yi addu'a, domin ya ce: "Fa inna Allaha la yaqbalu du'a min qalbi ghafilin lahin." Ba a karɓar wanda ya zamo zuciyar shi tana cikin rafkana, yana cikin wasa. Amma ana so lokacin da za ka yi addu'a ka zamo cikin natsuwa, kana roƙon Allah da duk abin da kake roƙonsa, zuciyarka tana halarta cewa Ubangiji kake roƙo. Sannan yana daga cikin ladubban addu'a, kamar yadda wannan hadisin ya bamu labarin wanda ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, "Ya Rabbi, ya Rabbi," amma kuma haramun ne baki ɗaya abin da yake ci da guzurinsa da abin da ya riga ya ci. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Fa anna yustajabu lahu?" Ya za a amsa masa? Saboda yana tare da ƙazanta. Kuma inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyibun. Allah tsarkakakke ne, baya karɓar abin da yake ba tsarkakakke ba. Zamantowar shi ya ci haram, ya yi guzuri da haram, shi ya sanya ya zamo shi kanshi mutum ba tsarkakakke ba ne ba. To yana daga ladubba na amsar addu'a, mutum ya ƙoƙari ya riƙa cin halal. Sannan kuma in za ka yi addu'a, ya zama na kai ƙoƙari ka sa ta tsakiyar salatai, domin duk wata ibada da mutum zai yi tana tsakanin amsa ko rashin amsa. Amma in kai wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, to kada'an Allah zai karɓe shi, sai dai gwargwadon matsayinka, gwargwadon amsuwar da za a yi maka ga wannan salati da kai. To idan ka roƙi Allah a cikin salatin nan guda biyu da ka sa addu'a ka tsakiya, to ana kyautata zaton cewa lallai Allah zai amshi addu'a ka, saboda girman alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai salati farko, ka sa buƙatar ka, kai salati daga ƙarshe, sannan kuma sai ka roƙi Allah abin da kake nema. To insha Allah wannan addu'a Allah ba zai maido ta ba, saboda an saka ta tsakanin salatai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'allahum yarshudun. Allah ya ce in suka yi haka, to lallai hakan ne za su samu shiriya. Allah ya ƙara shiryar da mu hanyar sa madaidaiciya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم، أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم، فتاب عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون، وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تعتدوها.
تقربوها.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. A lokacin da aka wajabta azumi daga farko, yana daga cikin ƙa'ida cewa summa atimmu siyama ilal laili, daga an sha ruwa, to idan mutum bai koma ya yi bacci ba, shikenan zai iya kusanta iyalansa. Amma idan ya riga ya fara bacci, to shikenan sai kuma wani daren. To a wannan ƙa'idar ake tafiya, sai wata rana albarkacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sai aka saukar da wannan aya saboda buƙatar da ya yi wa iyalinsa. Shine Allah ya ce, "Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum." An halatta muku a cikin dararen azumi ku kusanci iyalanku. Hunna libasun lakum, su sutura ne a gare ku, wa antum libasun lahun, kuma kuma sutura ne a gare su. Alimallahu annakum kuntum taftanuna anfusakum. Allah ya riga ya sani kun kasance kuna ha'inta kawunanku. Alimallahu annakum kuntum taftanuna anfusakum fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tuba ku tun kafin ku tuba, wa afa ankum, kuma Allah ya muku afuwa. Fal'ana bashiruhun, to yanzu an yi sauƙi a dararen azumi, a wannan lokacin bashiruhunna, ku rungume su, ma'ana ku kusance su. Wabtagu ma kataballahu lakum, kuma ku nemi abin da Allah ya rubuta a gare ku za ku samu na daga zuri'a. Wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu, kuma ku ci gaba da cin abinci, ku ci gaba da shan abin sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har zuwa lokacin da farin zare zai bayyana a gare ku, min al-khayt al-aswadi, daga baƙin zare, min al-fajri, na daga fitowar alfijir. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. A halatta wanda aka yi lokutan azumi, to banda wanda yake cikin masallaci da niyyar ibada ta itikafi. Wala tubashiruhunna, ba za ku kusanci matanku ba, ba za ku rungume su ba, wa antum aakifuna, alhali kuna cikin itikafi, fil masajid, a cikin masallatai. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tilka hududullahi, wannan iyakoki ne na Allah, fala taqrabuha, kada a kusance su, kada ku kusanci wa'annan iyakoki. Kazalika yubayyinu Allahu ayati lin-nasi, kamar haka ne Allah yake wa mutane bayanin ayoyinsa, la'allahum yattaqun, cewa lallai hakan zai sa su ji tsoron Allah, su kiyaye kansu daga azabar Allah. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya sauwaƙe wancan tsananin da aka riga da daga farko, kamar yadda ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Da idan mutum ya fita ya dawo, to ko da matar shi ta fara bacci a lokacin sahur, sannan an so ka jinkirtar da sahur har zuwa silisin dare na ƙarshe, wanda wasu sahabbai suka yi a kiyasi cewa kaman abin da zai zama daga cin abincinka nisan zuwa lokacin da za a yi sallah a samu sadda za a karanta aya 50, wasu kuma suka ce aya 30, gwargwadon iko. Amma dai ba a so mutum ya yi sahur a tsakiyar dare, kamar ka farka ƙarfe 12 ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ka yi sahur ka koma ka kwanta. To wannan ko da ka ci abinci, to an so in ka gama cin abinci a wannan lokacin dai, a ƙarshen silisin dare na farko gab da fitarwar alfijir, ka tashi ko ruwa ne ka kurɓa don ka samu albarkacin a wannan sahur.
Sannan thumma atimmu siyama ilal laili, ana cika azumi zuwa dare, ba ana nufin sai gari ya yi duhu, dare ya yi sannan a buɗe baki ba. Daga zarar rana ta faɗi, to shi kenan dare ya shigo. Ba a ma so mutum ya jinkirtar da buɗe baki ba har sai a lokacin da ya sallah, ba a so. Daga zarar an tabbatar rana ta faɗi, to an so mutum ya gabatar da buɗe baki. In ya samu, ya fara buɗe baki da ɗanyen dabino. In bai samu ba, ya ci a busasshen dabino. In bai samu ba kuma, ya amfani da ruwa ya sha a matsayin a buɗe bakinsa. Sannan lokacin da mutum zai buɗe baki, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane ba za su gushe da alkhairi ba matuƙar suna jinkirtar da sahur, suna gaggautar da buɗe baki. Kada ka ga cewa ƙila azumi bai baka wahala ba, bari in bari sai na yi sallah sannan in yi buɗe baki. A'a, ba a so wannan ba. In kana ganin kamar wani ƙoƙari kai, to baka ƙoƙari ba, saboda ka saba wa sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So akai rana na faɗuwa tabbas, to kawai ka je ka fara yin buɗe baki, sannan daga baya kai sallah. Ba kuma a ce ka zanna sai ka gama yan ciye-ciye, ka cika cikin ka tal, sannan ka tashi da ƙyar lokacin sallah ya yi nisa na magariba sannan ka ce za ka yi sallah. A'a, yadda lokacin sallar magariba yake takaitacce, to kai ma ka ƙoƙari, abinda dai ake da buƙata, ka fara sa wani abu a cikin ka daga zaran lokacin buɗe baki yayi, sannan ka yi sallah. Sannan kuma in ka san samu ne, ka samu dabino. In ba a samu dabino ba, ka yi amfani da ruwa. Ruwan kuma ba ruwa mai zafi ba, ba wanda ya cika tsananin sanyi ba, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen likita, wanda yake likitan likitoci sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya sunnanta cewa an ba da ruwayar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shan ruwa, yana yin bismillah, ya kurɓa a hankali, zai tsotsi ruwa ya haɗiya uku, sai ya tsaya ya ce alhamdulillah, bayan daga farko daman ya yi bismillah. Sai ya ɗan saurara, sai ya ƙara yin bismillah, sai ya kurɓa a hankali, yana tsotsa yana haɗewa sau uku, sannan ya tsaya ya ce alhamdulillah. Sannan kuma sai ya ƙara yin bismillah, ya ƙara kurɓar ruwan nan yana mai tsotsa yana haɗewa sau uku, sannan ya ce alhamdulillah. To cewa duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'a yana shan ruwa da ita ko ba lokacin buɗe baki ba, to lallai Allah zai wadata shi da lafiya. Allah ba zai jarabce shi da wata rashin lafiyar da za a kasa gane kanta ba. Sannan kuma ko da wani abu gare ka, wani mummunan hali a zuciyarka, to albarkacin wannan ladabin Allah zai shiryar da kai, zai baka lafiya. Matuƙar wannan na juyawa yana amfani a cikin cikinka, to Allah ba zai bari shaidan ya samu nasara a kanka ba, insha Allah, albarkan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana so kuma mutum daidai lokacin buɗe baki ya yi ƙoƙari ya riƙa yin addu'o'i na alkhairi. Daga zarar lokacin da mai buɗe baki zai yi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Yana da farin ciki lokacin da zai buɗe baki. Daga zaran kaga rana ta kusan faɗuwa, mutum zai fara murna an kusa shan ruwa ko? To wannan lokacin da mutum yake farin ciki na ɗaya kenan. Sannan kuma ranar da zai gana da mahaliccinsa, zai koma ga Allah, Allah zai sanya mashi farin ciki saboda abin da zai nuna mashi na falala da kyakkyawan sakamako da ya tanada masa. To a daidai lokacin duk wanda yake yin addu'a a cikin a yayin azumi ko yayin buɗe baki, to wannan addu'a karɓaɓɓa ce, matuƙar bai roƙi wani abu mummuna ba ko kuma bai yi addu'a ta yanke zumunci ba. To duk abin da ka roƙa lokacin da kake azumi, a lokacin da kake buɗe baki, Allah yana amsa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ladabtar da cewa ana so ka taimaka wa mai azumi, ka ciyar da shi da ko da ruwa ne ko da rabin dabino ne. Duk wanda ka taimaka ka ba wa mai azumi ko rabin dabino ka ba shi ya buɗe baki, to Allah zai baka lada. In mutum biyu ka ba azumi, ka ba abun buɗe baki na dabino ko ruwa, to kai ma Allah zai baka lada banda ladar ka ta azumi, sai kuma su ma a baka ladan wa'annan mutanen, a baka lada azumi biyu.
Idan ka yi ba mutum 10, ka ba su abin da suka buɗe baki da shi, to lallai kai ma kana da lada, banda naka azumin kana da lada azumi 10, in an haɗa da naka 11. To shi ya sanya falalar ciyarwa a cikin azumi yana da yawan gaske, kuma yana daga cikin mafifitan abin da Allah ya fi so a yi. Ko da dai ko ruwan sha ne ka taimaka wani da shi, to lallai Allah zai baka sakayya mai girma, kuma Allah zai yi farin ciki da kai. To ana so mai azumi ya ƙoƙari ya kiyaye wa'innan ladubban da kuma kiyaye harshenka daga dukkan abubuwan da suka zamo yasassun maganganu ne, ko kuma addu'o'in da ba su da amfani, ko kuma maganganun kalmomin da za ka gaya ma wasu marasa kyau. Saboda lokacin da mai azumi yake buɗe baki, mala'iku suna nan suna amsa abin da yake roƙon Allah da shi. To kaga in baka roƙi alkhairi ba, in ka roƙa ma wani alkhairi, to lallai mala'ikun nan za su ce amin walaka bi misli zalika, kai ma Allah ya maka. In ka roƙa ma wani sharri, to shi ma amin ɗin nan za su ce kuma walaka bi misli zalika. Kaga in kai ma wani addu'a alkhairi, kaga addu'a alherin nan kanka za ta dawo. In kuma kai ma wani addu'a sharri, to addu'a sharrin nan ita ma kanka za ta dawo. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku riƙa cin dukiyoyi tsakaninku ta hanyar ɓanna. Wa tudlu biha ila al-hukami, ku riƙa ɗaukar dukiyoyi kuna miƙawa zuwa ga hukuma ko mahukunta don a danne haƙƙin wani a baku. Wa tudlu biha ila al-hukami ta'kulu fariqan min amwalin nasi, don ku ci wani abu daga cikin dukiyar mutane. Wa antum ta'lamun, alhali kun sani. Sanin wannan ko a wannan lokacin ya kasance za ka ga idan mutum ya yi laifi ya kai an kai shi hukunci ga shari'a, to wani zai ɗauki abin da ake cewa lauya, a je a bashi kuɗi. Idan an zo a ɓoye za a je a bashi kuɗi da shi da alƙali, a yi duk cuku-cukun da za a yi. Idan an zo lokacin shari'a, yadda za a yi a danne haƙƙi, a juya shari'ar, a ba wanda bai da gaskiya gaskiya, a ba mai gaskiya rashin gaskiya, to sai a yi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. A gaba ayar da ta gabata, tilka hududillahi fala ta'taduha fala taqrabuha ɗin nan, to lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a wani hadisi da yake cewa a lallai karra'iyar a haulal hima, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Allah ya bayyana da abin da yake haram, ya bayyana da abin da yake halal. To tsakaninsu wa bainahuma umurun mushtabihatun, tsakaninsu akwai al'amura wanda suke masu rikitarwa. To abin da ya nuna wanda ake so mutum ya kiyaye, cewa ya ce karra'i yar'a haulal hima yushiki an yaqa fihi, kamar mai kiwo ne ke kiwo bakin iyaka, ai zai iya fadawa a dabbobin nan su shiga su ciyo abincin wani ko su ciyo ɓanna a inda aka sanya iyaka. To in ka ƙure wuri baka san sanda ɓanna za ta afka ba. Shi ya sanya aka ce fala taqrabuha, kan ma a matsa kusa da iyakar, balle a taka ta, balle a tsallaka. Shine abin da Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauka a cikin hukunce-hukuncensa duka. Misali, idan mutum ya sha azumi da mantuwa, yana cikin azumi ya sha ruwa ko ya ci wani abu ba tare da ya tuna ba, da mantuwa ya yi, to a mazhabin Malikiya wannan zai kame bakin shi ya ida kai azumi, sannan daga baya kuma ya rama azumi ɗaya.
A sabanin wasu mazhabobin, su idan mutum ya samu wannan zai shi kenan, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi, sai ya ci gaba da azumin shi, kuma lissafin azumin shi na nan. To ganin wannan, saboda wani lokaci wasu mutane suna da rauni a irin wannan lokacin, sai mutum ya daddage ya kurɓi ruwa ko wurin alwala mutum ya cika baki, sai ya ce ai ya wuce ni. To ai shi dai Allah ba a mishi wayo, ba a mishi dabara. Duk abin da kai, Allah yana hango zuciyarka da wace niyya kai abin nan. In ka cika baki ruwa wurin kurkurar baki har ya wuce maka, to Allah ya sani, saboda an gaya ma shi mai azumi ko wurin alwala ba zai cika bakin shi wurin kurkura baki ba, zai sa masa a yadda wurin kurkurawa ba zai wuce ba. Haka wurin shaƙa ruwa shi ma zai shaƙa masa a yadda ba zai wuce mashi ba, saboda mun ga mahaɗar hanci da baki suna zuwa su haɗu a wajen makoshi ko. To in mutum ya wannan gangancin, to shi ma dai Allah ya sani. Ana so mutum ya iyakar ƙoƙarin shi ya kiyaye azumin shi, ya kwashe lafiya, ya kai shi lafiya. Sannan kuma abin da ya shafi haƙƙin mutane, babban zalunci ne mai girma. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai zaluncin da Allah yake kau da kai a kan shi, akwai zaluncin da Allah baya taɓa yafe shi, akwai kuma zaluncin da Allah yake yin afuwa. To wanda Allah baya yafewa shine wanda ka zalunci wani dan uwan halittarka. In ka zalunce shi, sai sanda ya yafe maka sannan Allah zai yafe maka. To ƙara kafin kai zaluncin ka ƙoƙari ka kiyaye, kowa ya tsaya bakin haƙƙin shi, sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka da abin da kake nema. Amma in ka zalunci wani, to kullum za ka ga kai ne kake baya, kullum kana neman kai gaba, sai kuma ka zama kai ne baya saboda zalunci. Nan gaba za mu ji fala udwana illa ala zalimi. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. A ita kuma wannan aya ya kasance wasu sun zo suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me ya sanya shi wata a baya yin irin na rana? Kullum rana zaka ga yadda take fitowa da girmanta, haka take faɗuwa da girmanta. Amma shi wata idan lokacin da ya fito, a farkon fitowar shi ba ma kowa ba ne yake ganin shi, sai an kwana biyu daga baya a hankali yana ƙara girma, yana ƙara girma, har ya kai kwanakin da zai cika cif, kaga zagayen shi ya cika. Kuma in aka ba da baya daga wannan lokaci, sai kaga yana ta ragewa, yana ta ragewa, har ya koma kamar yadda ya fara, wata rana ma ba za a gan shi ba. To shine suke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa haka, muke dalili? To shine Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka akan jirajiran wata, ma'ana jinjirin wata wanda ake ganin shi a sama, wanda aka ce inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi. Nan su ne wa'innan watannin musulunci: Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Akhir, Jumada Ula, Jumada Akhir, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji. To su ne watannin da kowanne ya kama za ka samu a sama za ka ga wata. Bayan kwanaki ya kai 14, 15, to za ka ga ya cika, ya zagaye da haskensa. To shine irin tambayan da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anil ahilla qul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka faɗi masu, Hiya mawaqitu linnas. Shi farin wata Allah ya aje shi don ya zamo ƙidayen lokuta wa mutane, wal hajji, da kuma aikin hajji. Da watanni ne ake gane cewa wannan watan Almuharram ne, an sa a ƙila bikin wani wata kaza, ko kuma sanda aka haifi wane wata kaza kenan, ko kuma idda ta sakin mata wadda mata suke in an sake su wata kaza, ko idda wadda mace take yi idan mijinta ya rasu a arba'ata ashhurun wa ashara. Duka dai ajiyar lokuta ko lokacin aikin hajji, za a ɗauki harama aikin hajji daga lokacin wata Zulƙida, Zulhajji da sauransu. Saboda haka Allah ya ce kul hiya mawaqitu linnasi. Allah ya ajiye wata ne don ya zamo ƙidayen lokuta wa mutane, wal hajji, da kuma lissafi na aikin hajji. Walaysal birru bi an tatil buyuta min zuhuriha. Ba aikin alkhairi ba ne ba ku rinka shigowa ɗakuna ta baya ko ku shigo gidaje ta baya, a'a. A kamar wannan lokacin al'adar da wasu suka ɗauka, idan mutum ya harama da aikin hajji sai ya zama na ya yi mantuwa a gida bayan ya fita, to in ya tashi dawowa ba zai shigo ta ƙofar gida ba, sai a bula mai ƙofa ta bayan gida. In ya shigo gida sai a bula ƙofa ta bayan ɗaki, ta nan zai shiga ya ɗauki abin da zai ɗauka, sannan ya koma ya tafi. A ganin su wannan shine abin da ya fi kyau. To Allah ya ce wa laysal birru, wannan ba shine aikin alheri ba, a walakin albirru man ittaqi. Abin da ke aikin alkhairi shine wanda ya ji tsoron Allah, kamar waccan ayar da Allah subhanahu wataala ya tattaro ayyukan alkhairi kaf aka tattara su a ciki har zuwa ula'ika humul muttaqun, ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun din laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, har zuwa inda aka ce ula'ika alladhina sadaqu ula'ika humul muttaqun. To wannan shine birru wanda in mutum ya aikata shi zai shiga cikin inna labarara lafi na'im, a mutanen kirki wanda Allah yake saka su a cikin ni'ima. Walakin albir walaysa albirru bi an tatil biyuta min zuhuriha. Ba aikin alkhairi ba ne na birru mutum ya je wa gida ko ya shiga ɗaki ta baya. Walakin albirru man ittaqi, abin da ke aikin alkhairi to shine wa'incan ayoyi da Allah ya faɗa, wancan aya da Allah ya faɗi ayyukan alkhairi har zuwa inda ya faɗi cewa wa'innan su ne masu tsoron Allah. To don haka babban birru shine mutum ya zama ya ji tsoron Allah a fili da ɓoye tsakanin shi da mahaliccinsa. Walakin albirru man ittaqi watul buyuta min abwabiha, ku shiga gidaje ko ku shiga ɗakuna ta ƙofofinsu yadda aka saba. To sai ta wannan aya take hukunci akan abubuwa da yawa. Watul buyuta min abwabiha, kamar wancan aya da take cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu lamanati ila ahliha. Dukkan abin da za ka yi to ka je fasalu ahalar zikiri, ka tambayi ahalin abin sannan sai ka same shi. Ba za ka nemi a gyaran kanikanci ba ka je asibiti ka ce kana so a koya maka yadda ake gyaran mota ko gyaran mashin ko makamancin wannan. Sannan kuma ba za ka nemi aikin asibiti ba ka je wurin rindawa ka ce su koya maka yadda ake aikin asibiti. Saboda haka idan kana neman Alƙur'ani, wurin ahalin Ƙur'ani za ka je, su ne za su bayyana maka su koya maka karatun Alƙur'ani. In hadisi kake nema, shi ma wurin malaman hadisi za ka je wanda Allah ya ɗora su a nan, saboda kowane abu akwai ulil amrin da Allah ya aje a gurin. To waɗanda suke ulil amri a wurin hadisi, to ka je gurin su, su ne za su sanar da kai su koya maka.